Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa jirage da jami'ai na kokawar kashe gobara da ke ci a Isra'ila. Fiye da tawagogi 150 da jiragen kashe gobara na ci gaba da kashe wutar da ta tashi a gobarar da ake kallo a matsayin mafi muni a tarihin Isra'ila. Wutar na ƙara ruruwa ne sakamakon kaɗawar iska mai ƙarfi da ƙaruwar yanayin zafi. Hukumar kashe gobara ta ƙasar ta ce ta samu nasarar kashe ɗaya daga cikin gobarar dajin da ta tashi a yankin birnin Ƙudus. Benjamin Netanyahu, wanda tuni ya ayyana gobarar a matsayin gaggawa ta ƙasa, ya ce an kama mutum takwas bisa zargin hannu a tashin gobarar. To sai dai 'yan sanda sun mutum uku kawai aka tsare, kuma dalilin tsare su ba shi da alaƙa da tashin gobarar. Zalika tuni iskar mai ƙarfi da ke kaɗawa na ta rura wutar, yayin da tsananin zafi kuma ke ƙaruwa saboda hucin wutar. Haka zalika Benjamin Netanyahu, wanda ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar, ya yi gargaɗin cewa birnin Ƙudus na fama da barazanar wutar dajin, yana mai cewa tuni aka kama wasu mutum 18 da ake zargi da aukuwar wutar. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci da kuma kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya.